Al'ummarmu na arewaci, wadda wannan nasiha kusan ga al'umma ce na Najeriya gabaki ɗaya. Duk lokacin da aka ce a yanzu za mu yi zaɓe, yana da kyau al'ummar mu mu tuna da cewa muna ƙoƙarin za mu yi zaɓe na shugabancin ƙasa, za mu zaɓi shugaban da ya dace. Wannan shi ne burinmu. To amma a cikin shugabannin nan duk da za mu zaɓa, yana da kyau mu dinga tunawa da wata matsala da arewaci muke fama da ita guda ɗaya. Mecece matsalar? Rashin sana'a ga matasan arewaci. Wannan illa tana yawo a cikin arewaci, kuma wallahi tana karya mu, tana kashe mu, tana lalata al'ummar. Yana da kyau mutanen arewa hankalinmu ya dawo jikinmu, mu fahimci wannan. Duk wanda za mu zaɓa, imma Atiku Abubakar, imma Tinubu, imma Kwankwaso, imma dai wani daga cikinsu, kada mu manta da in mun samu hali wanda suke da ta cewa da za su iya magana baki da baki da su. Matsalar al'ummar mu ta arewa rashin sana'a. Da yawa idan yanzu kana fita yankunan kudanci, za ka ga wani abin tausayi. Mai yankan farci a kudu ɗan arewa ne, mai tallar rake a kudu ɗan arewa ne, mai saran ciyawa a biya shi ɗan arewa ne, mai wankin mota ɗan arewa ne, mai shushe na ɗan arewa ne. In ka duba duk sana'o'i na ƙasƙanci, wallahi duk sana'o'i na ƙasƙanci idan ka yi kudu 'yan arewa ne suke. Kuma 'yan arewa nan mu sani ba wai fa a san ransu ne suke tashi daga arewa su koma kudanci neman kuɗi ba, ba wai a san ransu ba ne. Suna tafiya don dole ne saboda yankunanmu babu abubuwan sana'a. Da yawa daga cikin jagororin nan da ake zaɓa, wasu ko za a zaɓa, wasu suna da kamfanoni, amma a ina kamfanonin suke? A kudu suke. Babu kamfani a arewa, to ina za ka samu sana'a? Wallahi za ka samu wasu mutane suna tuƙi, wulaƙancin da ake musu a harkar tuƙi, da za su samu wani aiki da a arewa za su zanna ya riƙe su ba su yi tuƙi ba, da za su haƙura. Wasu a caɓa suke, da za su samu abin da zai riƙe su ba tare da sun je kudanci sun yi a caɓa ana ci musu mutunci ba, za su zanna za su yi a caɓansu, za su zanna su yi sana'arsu ba tare da sun kai kansu inda za a wulaƙanta su ba. Wai me yake kai al'ummar mu na arewaci kudanci ne? Wannan yawan kamfanoni da suke da su, wane zai je ya aiki kaza, wane zai je ya aiki kaza. Wannan shine abin da yake kai mu rashin aikin yi. Su kuma suna setawa, suna jiran lokacin da ya zama suka samu dama ko suka seta suka ga za su iya rashin mutunci, sai su fara tare motoci suna kisan gilla a mutane. Me yasa suke yi? Suna ganin ba a ɗaukan mataki a kansu ne. Ta in ba za a iya ɗauka mana mataki ba mun ji, amma sabuwar gwamnati na daga cikin ajandar da muke buƙata daga gurinta. A yi mana kamfanoni mu ma a arewaci wanda 'yan al'ummar mu za su huta da barin iyalansu da iyayensu zuwa ga yankunan da ba a son su zanna a dinga kashe su. Wanda idan an yi wannan, an sauƙaƙa wa al'umma, an taimake mu. Da idan ka je Maiduguri nan akwai kamfanoni da yawa wanda za ka ga al'umma suna zuwa su yi sana'a su rayu, amma me an karkashe kamfanonin yanzu. In ka bar nan Maiduguri, in ka koma Kano, kamfanoni nawa yanzu suka mutu suka daina aiki? Kamfanoni nawa? Suna nan da yawa. Al'umma gaba ɗaya suna cikin hali, wane ba sana'a, wane ba sana'a, wani ma dole ne take sa ya fara sata wallahi. Ya nema ta can ya rasa, ya nema ta can ya rasa, sana'ar ya nema ya rasa. Wadda ku ji a ƙasashen duniya da suka ci gaba, mai samun 3,000 ko 2,500 a kullum shine talakan da babu irinsa. Mai samun 2,500, dala 6, shine talakan da babu irinsa. Mu a cikinmu har yau a cikin al'umma mu akwai wanda baya samun ₦200 a kullum, muna da su. Akwai wanda ba kullum ta safiya daga safe zuwa yini bai da garantin ₦200 za ta shigo aljihunsa. Mu duba wannan abin tausayi. Wallahi al'umma tana cikin hali, kuma ba wai zai ta zaɓe ba mu da manufa ba. Yana da kyau zaɓenmu ya zama da manufa a cikinsa. Kana yin zaɓe, amma wanda kake zaɓa a aje masa wani abu da ake buƙata ya yi, wanda idan ya yi ya nemi shekara a ƙara zaɓarsa, idan bai yi ba fa ya nemi shekara mai zuwa, ko in ce tenuwa mai zuwa, al'umma su yi watsi da shi don bai cika musu alkawari ba. Wani abin da ya dace ke. Amma kar ya zama rayuwarmu tana cikin wahala kuma kowa ya zo aikinsa ya watsa kuɗi a zaɓe shi ba tare da cancanta ko gaya masa manufar zaɓarsa ba. Wannan abin zai ba mu illar da ba ma tsammani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la